Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke janyo tsana a tsakanin ma'aurata a lokacin da ake gudanar da wasa, ake gudanar da mu'amalar aure, wato jima'i, musamman a lokacin zafi. Idan aka haɗa da gumi ko aka yi yawo a rana, sai warin jiki ya dinga tashi. Akan samu warin jiki ne saboda yanayin gari ko kuma a tarihin abincin da ake ci, kamar ma wasu yawancin cin tafarnuwa, daga sun doso mutum sai a ji warinta. Don haka ne a yau na kawo muku hanyoyi mafi sauƙi wanda za ku bi domin magance warin jiki, saboda kar maigida ya ji wannan warin ya gundure shi. Yawan fesa turare na jiki ko na hammata ko na tufafi yana magance warin jiki, amma ku sani yawan amfani da turaren jiki da na hammata yana sanya ƙuraje. Sabulu da ruwa, hanya mafi inganci wajen magance wannan matsala ita ce amfani da tsaftataccen ruwa mai kyau da sabulu don yin wanka kamar sau uku ko sau huɗu a rana. Daga nan wajen wankin, daga nan ki wanke lungu da saƙo inda kika san duk warin yakan shiga, su hammatarki, ƙarƙashin mararki da dai sauransu. Wanke tufafi, kar ku manta duk yanda mutum ya kai ga wanka, idan tufafi da yake sanyawa masu datti ne, to lallai ba zai rabu da wannan warin ba. Domin haka ana son ku dinga sanya tufafi mai tsafta, musamman wanda ake sanyawa a jiki kamar ɗan kamfai da birziya da su panties, ya kamata a dinga tsaftace su. Amfani da sinadaran alamu, idan warin jikinki ya kasance mai tsanani ne, to sai ki dinga sanya sinadarin alamu a ruwan wanka. Ina fatan kowa ya san alamu. To kafin a yi wannan wankan haka zai magance warin jiki in har ana fama da warin jiki. To zuma, bayan an yi wanka a zuba zuma kamar cokali ɗaya na zuma a ruwan ɗumi, sannan a watsa a jiki, hakan yana rage warin jiki. Shan ruwa, gumi, rage warin jiki. Za ka iya shan ruwa kofi ɗaya kafin ka ci komai. Amfanin ruwa, za ka iya dinga shan ruwa sosai saboda zufan da za ka dinga fitarwa zai dinga fitar maka da wannan warin. Har ga Allah, idan ya zamana kana da warin jiki ko kina da warin jiki, gaskiya idan kina da aure, musamman kina da aure, ya zamana mijinki yana da warin jiki, ba za ki taɓa yadda ku haɗa shimfiɗa da shi ba. Akwai mutanen da suke bakinsu yana yawan wari haka. To shi ma har ga Allah, idan har bakinki yana da wari, matarka ba za ta so ta yi kissing ɗinka ba. Ba ta so ta sa bakinta a cikin bakinka ba. Haka ke ma, haka shi ma ba zai so ya kawo bakin shi kusa da ke ba. Asali ma in kina masa magana, za ki ga yana kawar da bakin shi, yana kawar da hancin shi saboda baya son ya shaƙi wannan wari. Daga ƙarshe ma sai ki ga ya juya miki baya, ya rabu da ke saboda wannan warin yana damunsa. Ke kuma sai ki ce ya tsane ki ne, alhalin ke kuma ba za ki ji wannan warin ba. To gaskiya ina jan hankalinku mata, idan bakinku yana wari, ku dinga samun kanumfari, ki dinga sawa a bakinki kina tsotsa har ya salamce. Kullum haka, to bakinki zai dinga ƙamshi. Especially idan kuma ma haka koyaushe ki dinga samun sweet mai ƙamshi minti, ki dinga sawa a bakinki, zai ɗauke wannan wari da yake fita a bakinki. Haka idan mata masu warin jikin nan, akwai wanda ake cewa halitta ne, sai ka ji jikinsu a ce yana warin ƙashi. To gaskiya irin haka maza suna yawan gundura. Matan maza suna gundura su, sai ki ga namiji yana so ya kasance tare da ke, amma saboda jikinki da wannan warin ba zai iya jurewa ba. Idan ya ce zai zo, zai iya cutuwa. To in kin fahimci kina da wannan warin jikin, ki dinga yawan tsaftace jikinki akai-akai, kina amfani da turaruka masu ƙamshi, masu ƙarfi inda za su cire wannan wari. Haka har ki samu ki rabu da wannan wari. Saboda warin ƙashin nan, har ga Allah an ce halitta ne, amma kuma iya abin dai da za ki iya yi, ki ga kin magance, ki dinga kula da tsafta sosai da kuma amfani da mayuka masu ƙamshi da turarurruka, shi ne zai ragu. Amma kuma abin da aka haife ka da shi zai yi wuya dama a ce ka rabu da shi lokaci ɗaya kuma gaba ɗaya.